Idan ka san baka da aure ko baki da aure, this video is not for you, ka wuce ko ki wuce. Yawa, wannan video na masu aure ne. Na yi magana akan cewa mahimmancin mace, mace ba ta wasa da mamanta. Mace in ba ta son ka, ba ta wasa da mamanta. In gaya maka, mace za ta iya ɓoyewa ta aure ka saboda fa'idan da za ta yi da kai, ta samu da kai, ko tana kana da kuɗi, ko kuma ta samu jin daɗi da sauransu. Amma inda zaka gane cewa mace ba ta son ka, to ka taɓa mata mamanta. Idan mace ta bari kana taɓa mata mamanta a lokacin da kuke wancan al'amari, ko kuma haka kawai ka fito mata da mamanta kana sha, ta ƙyale ka, ka yi mata duk abin da ka yi da shi, wallahi ba ƙaramin son ka take ba, ba ƙaramin son ka take ba. Idan mace a lokacin da kuke wancan al'amari kana cikin ta, kuma bakinka yana mamanta ko kuma hannunka yana mamanta, kuma tana sha'awanka. Idan kuma mace ba ta son ka, a lokacin da zaka taba mata mamanta, da wallahi take kamar ka watsa mata wuta. Kiyayya yake jawowa. Mace in ba ta son kana taba mata mamanta, kullun haushin ka za ta dinga ji, ba ta dinga jin wata gaban ta ma faɗuwa yake a lokacin da ka taba mata shi. A ta dinga jin wutan kiyayya ruwa yake a ciki. Wata ma ta iya wurgar da kai wallahi, ta buge maka hannunka. Saboda me? La ka taba mata shi. In kana son kwanciyar hankali ar a gama abin nan, to kar ka taba mata shi. Na biyu kuma, idan kaga kana yi wa matanka tana bushewa, kullum ku sai dai ku sa Vaseline, ko kuma kullum ku sai dai ku sa lubricant, ko ka dinga sa yawu, ko ka dinga ɗauko wayansu abu kuna sawa kafin nan ka iya shiga, ba ta son ka. Idan mace tana son ka, gurin nan Allah ya mishi albarka, ko mun matsalan bushewan gabanta, sai da in infection ne ke damunta, ko kuma wani medical problem kaman menopause ta shiga, ta manyanta, a lokacin akwai wani sinadari wanda yake ƙasa a cikin jikinta, to wannan zai iya sa ta samu cewa tana, ko kuma ta aihu matsala da sauransu, ko kuma tana shayarwa, wannan zai iya sa mata. Amma in ba wa'annan da na lissafo ba, to mace in tana bushewa in kuna yi, to tsakani da Allah, my brother, wannan abin gaskiya ba ta son ka. Saboda idan mace tana son ka, tana jikewa ne. So in kaga ko kana yi ba ta bushewa, kullum bushewa take, ba ta jin daɗin ka ne, baka iya ba, ba ta son ka ne. Idan so yana son mace, yana tafiya da sha'awanta ne. Idan mace tana son ka, tana sha'awan ka ne. So kana shiga kana taba ta, zaka ji komai yanda kake so. Amma in ka ji bacin haka, sai a hankali. Akwai kuma wa'ansu matan da ko maza za ku dinga studying din matan ku ne. Akwai matan da ba duka ne wa'annan da lissafa yake faruwa da su ba. Akwai matan da zaka ga normally su haka suke. Akwai zaka ga cewa kana fara taba su, daga ka fara taba su, kun fara shan baki, shan can da sauransu, ka iya tabawa alatu da za su gamsu, za su ga sun kawo. Idan suka kawo nan, ba sa bukatan ka ci gaba, dan in ka ci gaba ma za ka same su sun bushe, saboda kawai abin ya fita a ransu, ko kuma su dinga ji suna jin haushi, ba sa so ka ci gaba da yi. Kai kuma a lokacin, kai kuma hankalinka ya tashi, kana so ka yi. Su kuma a lokacin da suka kawo a waje, ba sa so kawai ka ci gaba da yi. Wata kawai daga ta kawo kawai ba ta so a ci gaba. Wannan ba su da high sex drive, ba su da high sex drive. So sai ka yi haƙuri da su. Wa'annan su haka halittar su yake. Wani su akwai testosterone level ɗinku, wani sinadarin testosterone yana ƙara namiji, shine ke sa mu namiji ya ji yana samun wannan having din wannan erection din, yana jin to ya fi karuwa da safe. Sai sa ga duk namiji ya yi sanyin wancan al'amari da safe, ya fi jin daɗin shi da safe. To su kuma mata a lokacin su kuma ba sa son yin wannan abu saboda bacci, ko kuma su ma akwai wani sinadari wanda su ba a lokacin shi yake sauka ba gaskiya. To idan ka zo kana musu wannan abu, su kuma suna bacci, ko kuma suna jin bacci, ko kuma ba sa wannan damunsa da zaka dinga yi, kiyayya yake sa musu, zaka dinga samun su abu shi, ko kuma ba sa jin daɗin wani, ko kuma suna jin haushin ka. So na maza, idan ka ga matanka ba ta maka wa'insu abubuwa kamar wannan da na lissafo, ni dai ban ce ba ta son ka ba, amma dai ina gaya maka fact ɗin abin da ke faruwa. Allah ya samu dace.